Na addini a wannan ƙasa wanda ya samu babban wakilci, wato zan kira Sheikh Karibullah Nasiru Kabara, wanda ya samu wakilcin Dr. Muhammad Mujtafa, insha Allah ta'ala. Saratu Doktor, tafaddal mashkuran ma'ajura.
إذن بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu albarka, masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Tare da dukkan girmamawa, ina gaisuwa da jinjina ga shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau dangane da irin zaƙaƙuranci da ya nuna, musamman a irin wannan taro da ya haɗa mabambanta tunani, duk da cewa alal asas an haɗu a kayan jigo abu guda ɗaya, kamar yadda ɗan uwa ya ta gabatarwa cikin ayoyi, Allah da kuma ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na tsaya a nan ne ba don in yi wa'azi ko karatu ba, saboda husake masu daraja da suke tare a nan na manyan malamai, wanda kila idan aka matsa aka ce za a yi karatu sai abin ya yi nauyi. Sa'an nan kuma ina jinjina ga shi babban sakatare Sheikh Kabiru Gombe. Ɗazu muka gamu da shi a cikin wajen taro, sai faɗi wani magana sai da na ji na damu. Duk wanda ya kamo hannunsa sai ce wai ni shugabansu ne. Na ce a'a, ni dai ina riƙe muku da wani kaya ne nake aiki. Gashi ne yana kallo ne yana ta dariya. Don haka shugaba, a yi mun godiya wajen sakatare. Na kasance ina riƙe da makarantansa da ya karatu yanzu, kuma wani abin burgewa ma ya ce ya min alkawari zai je makarantar takanas saboda ni. Don haka na sa hannun shugaba a ciki, a kama hannunsa sai ya je. Ina roƙon wannan alfarma ɗin. Sa'an nan kuma shi jagoranmu Sheikh Karibullah ya ce mu yi maka godiya kuma mu jinjina maka saboda irin uslubi da kake ɗauke da shi na da'awa, wadda baka bar kowa ba, kana waiwayawa, kana jawo hannun kowa a tafi tare. Da yawa muna tare ne a kayan soyayya ma shugaba, amma ba mu san gudumawan da yake ba. Gudumawansa shine wani abin da muke kalla a gefe, dukkan abin da yake kawo zafin kai yana ta kakkaɓe shi a hankali, da'awan tana ta tafiya ana haɗewa bisa uslubin shi. Shine abin da shi Sheikh Kabiru Gombe ya faɗa da na ce mishi na wakilci Sheikh Karibullah ne, ya ce wallahi yana cikin dattawan malamai da bai ga irinsu ba a cikin ƙasar nan. So wannan kuma sai ya misalta mun yanzu muna zuwa da na gaida shugaba, sai ya ce mun babban wakili, ba ni ɗin ya duba, matsayin wanda ya turo ni. Don haka uslub na shi shugaba yana tafiya da wannan zamani namu, zamani mai cike da haɗari, wadda matasanmu masu kishin addini tunaninsu yana kullewa. Har ma wani lokaci zaka ga mutum yana tare da jagoransa, yana soyayya gare shi, don ya yi wani abu, kamar yadda malam namu ya faɗa daga Ghana, in an samu tawafu ko gamuwa da wanda ake da bambancin addini, sai ka ga mabiyin shugaban ya zawo yana zagin shugaban. Daga cikin abin da shi shugaba ya ƙoƙarin samarwa shine daidaita uslubin da'awa, musamman a wajenmu matasa da 'yan bana bakwai da 'yan abin da muke cin shi a makaranta allo, mankamu. Kila na ce mankamu wata kalma ce ta Larabci. Wai wani ɗalibi ne yana koyan karatu, sai aka rubuta masa mim nun kaf mim, sai aka ce ya karanta. Yana nan yana karantawa, amma in an yi rubutu ba wasali yakan zo mai jidali. Da aka ba shi ya duba, ya duba, ya rasa mai zai ce, sai ce mankamu. Bayan kuma minkum ne, sai ce mankamu. To a makaranta allo muna ce ma wanda yake karatu da ka yan mankamu. So yanzu shugaba ya yi ƙoƙari yana ta magance mana yan mankamu na dukkan bangarori. Shugaba, muna godiya tare da jinjina a gare ku, Allah ya ƙara tsawon lafiya. Sannan kuma daga ƙarshe muna ganin usulubi na shugaba yadda ya ɗauki wani tsari Wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi a kayan shi, shine alwahda, alwahda, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kalmar jami'an anan baya magana kawai akan masu imani, har wanda ba musulmi ba, jami'an. Saboda me? Ana gina al'umma ne da ƙasa tare da har wanda kuke da bambancin fahimta, balle ma wanda kuke da bambancin addini. Sai ya ɗauki wannan uslubi. Duk al'umman da ba ta da haɗin kai, ba ta kawo zaman lafiya, ko tana da arziki ba za ta mori arzikin ba. Yana daga cikin matsalan da yake taɓa ɓangaren rayuwar al'umman Najeriya. Ga wadata, ga faɗin ƙasa, ga abubuwa da yawa, amma ba mu mora. Sati 2 da ya wuce ko 3, mun yi mitin da wani cikin manyan jagorori na cikin al'umma, shugabannin ƙasar nan, da yake faɗa irin asrar da fa'idan da take cikin al'ummarmu, amma ba a santa ba. Sai zama da cewa kuma gashi yanzu shugaba yana ta kama hannun mutane ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ana ta jonawa. So muna addu'a Allah ya sa a dace. Sannan kuma uslubin nan dai da shugaba yake na manzo Allah ta hannun tsarin Sumama ibn Athalin, wadda aka je ana yaƙi, ya dinga kashe mutane, yana kashewa, a ƙarshe aka kamo shi, aka ɗaure shi cikin sawaril masjid. Manzo Allah yana bijiro masa da musulunci yana ƙi, yana bijiro masa yana ƙi. A ƙarshe ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuɗi kake so za mu baka, in kuma ka kashe ni ka zubar da jini, in kuma ka bar ni ka bar mutum mai yanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya masa mu'amala ta da'awa wacce take da uslubi, wadda shine yanzu ya kamata dukkan jagorori su yi koyi da shi a wajen jagora. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je da ya ce masa a sake shi ya tafi. Da aka sake shi ya tafi, da kansa ya je ya wanka, ya da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan shine saƙonmu na jinjina da kuma godiya ma aiki da shi shugaba yake yi da dukkan mukarraban shi. Sa'annan kuma muna roƙon shugaba, akwai wasu littattafai masu muhimmanci wadda kai tsaye magana akan sunna suke yi, na Sheikh Usman bin Fodi. Muna roƙonku ku sa hannu a yi dirasansu, ko a musu fassara, ko a fito da su ta uslubin da kawai ba za a iya taɓa sunna ɗin ba, dole a batta inda take. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dokta, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha. Bari mu tsunduma cikin wa'azi mu ci gaba. Bari mu koma jihar Adamawa, inda zan kira shehin malami Sheikh Abubakar Muktar Yola. Tare da shi akwai mahaddacin Alkur'ani mai girma, Alaramma Yusuf Dabai mai 60. Alaramma Yusuf, ka zo ka karanta wasu.